To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri mai mahimmanci, shirin Dandalin Muhawara. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da yau ko kuma in ce za mu ake tafka muhawara tsakanin mutane biyu, inda ko za su tafka muhawara dangane da maudu'in da muke tafe da shi a yau. A yau za mu tattauna kan batun namiji ya dace ya taimaka wajen gudanar ya taimaka wa mace, wato matarsa kenan, wajen gudanar da aikin gida a yau. Za ku ji ko kuma in ce idan muka dawo zan gabatar muku da baƙin namu, sa'annan kuma za ku ji yanda shirin namu zai kasance a yau. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne ko da za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin ganin yadda shirin namu zai kasance a yau. Wa'inda ko mun yi sa'a manyan baƙin namu, ko kuma in ce baƙon namu na daga tsakiya kenan, Malam Ibrahim Ado Kutama, magidanci ne. Na san ba yau kuka saba ganin wannan fuskan a nan gidan namu ba. Malam Ibrahim, barkanmu dai da shigowa cikin shirin. Yawwa, barka dai. Sa'annan kuma daga can ɓangare hannun hagu ba kowa bace babbar baƙuwar tamu ma Mrs. Bridget Kumji, wato mai rajin ƙarfafawa mata, wanda ko na tabbata ba ku taɓa ganin ta ba wannan, dan ko wannan shine karo na farkon ta na zuwa na karɓan gayyatar namu da kai. Malama Mrs. Bridget, barka dai da shigowa cikin shirin.
Ya barka.
Barka dai, ya hanya, ya aiki, ya gida?
Lafiya kalau, masu saurara, barka da wannan lokaci.
To masha Allah. Kafin in je hutu kun ji maudu'in namu, shin namiji ya dace ya taimaka wa matarsa wajen gudanar da aikin gida? Zan fara da kai Ibrahim, saboda kai namiji, na san dukan ku ko biyu duka dai kowa yana da aure. Waɗanda suke da aure da waɗanda ma mu ba mu da shi, za mu so mu ji yanda kai za ka yi bayani game da shin ya dace namiji ya rinƙa taimakawa matarsa na gida wajen gudanar da ayyukan gida a yau?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Comrade Ibrahim Ado Kutama. Malama Rashida, wannan maudu'i da aka ɗauko maudu'i ne mai kyau wanda dama ya kamata a rinƙa ɗauko irin waɗannan maudu'ai masu kyau, masu daraja, wanda zai nuna yadda alaƙar zamantakewar mu musamman na arewa da kudu za su kasance zaman aure. Kin ce ya kamata a ce namiji ya rinƙa ya taimaka wa mace wajen gudanar da Ayyuka a gida.
taimakawa matarsa wajen gudanar da ayyukan gida.
To gaskiya abin da zan ce a nan shine ba laifi ba ne namiji ya taimaka wa matarsa a gida, amma sai dai yanzu zamani ya zo wanda duk sanda ka ce za ka rinƙa yi wa mace irin waɗannan abubuwan kamar irin su girki ko wanki ko wanke-wanke, so mata yanzu Irin su sharan gida.
Har da ma su sharan gida.
So yanzu zamani ya zo wanda idan har ka ce za ka zauna kana wa mace irin wanki, shara, dafa abinci, wato za ta yi using opportunity, za ta samu wata damar da za ta rinƙa ganin cewa kamar ko kamar irin ko akwai kin gane ai, irin raini zai shiga da sauransu.
Irin kana nufin kamar raini zai shigo tsakanin su?
Amma abu ne mai kyau inda a ce ba za a samu irin raini da sauransu ba ka taya mace. To amma matan yanzu sun ɗauki wani hali wanda ba su ɗauke shi a matsayin irin kin gane?
Ibrahim, idan ka ce mata fa kana jam'i.
Eh, mata duka ai su mata kusan halin su ɗaya ai.
duka dai jam'i kai kenan.
Most of kin gane, kaso 70 ko 80 cikin 100 na mata, duk sanda kace zaka zauna ka rinƙa yi wa mace irin su guga, irin su wanki, shara, to sai ta samu daman da za ta rinƙa mai da kai kamar wani ɗanta ko ƙananta ko ma wani ɗan aiki. So hakan ne yasa mu maza gaskiya a yanzu ba ma tsayawa mu dakata. Kin gane ai, mu dakata mata mu ce za mu rinƙa shiga kicin muna yi musu shara, muna yi musu waye waye. Ba wai dan komai ba, saboda idan duk sanda kake ganin mace, su mata kamar abin tausayi ne. To daga sanda ka nuna kana jin tausayin mace, ita kuma za ta yi using opportunity, za ta yi amfani da wannan damar ganin tana so ma ta rinƙa kamar ta mallake ka, ta rinƙa yin kin gane ai.
So kai kana nufin yanzu a maganarka idan namiji ya tausaya wa mace in ta nema ta mai haka, ba zai ci gaba da inda yake yanda ya fara ba? Kana ganin ya kamata ya namiji ya janye ya barta ta ci gaba da hidimominta, harkokinta.
Eh, to ai ku matan ku ne kuka ja.
Mu mazan muke kyamatar yin wannan abubuwan da muke muku. Ba laifi ba ne ka tausaya mace.
Amma an ce idan da soyayya, an ce fa idan da soyayya namiji zai iya yin komai idan yana son mace.
Idan da soyayya, kin gane ko?
Ba ma wanke-wanke ba, wasu suna cewa a mace idan ta kama girki, namiji ya kama wanke-wanke ko namiji ya kama sharan gida.
To ai na gaya miki yin ba laifi ba ne, amma su matan ne suka jawo mu muke kin yin abun. Sakamakon daga sanda ka zo kana tausaya mace, ka ne mata abu, sai ta ganin kamar wata isarta ce ko wani takamarta ko wani, kin gane ai, ko ta yi dacen irin wasu zaka ga cewa ta yi dacen malam ko dacen aba, kin gane, sai ta mai da kai kamar wani mijinta ce waye, kin gane?
Ya, wasu su ce wai mijinta ce, mijin hajiya.
To mu kuma gaskiya maza ba ma ɗaukar irin wannan abubuwan a yanzu, amma inda mace ta kam ta zauna ta rinka nuna cewa ba wai wani isar ta ba ne ko wani abin ta yasa kake mata, sai kai. Amma gaskiya mu yanzu ba ma goyon bayan maza su zauna su rinka yau maza shara, mata shara, suna wani taya su kicin da waye, ka bar su je su yi hidimar su.
To misali Malam Ibrahim, kafin in je ga Mrs.
Kai ma ka tafi ka je fesin aikin da kake yi.
Bridget, kana ganin misali yanzu idan kuma mata tana aiki, a ce miji bai komai. Sa'annan mata ta ita take zuwa aiki, ka san akwai, zan iya cewa na san tabbas za a samu mazan da ba sa aiki suna zanne gida. A ce kuma matarsu tana aiki ko kuma tana zuwa tana zaman shago,
Maza a
Kwarai, akwai su da
tabbas za a samu.
mazan da ba sa aiki.
Akwai
A to ba namiji bane.
Za a samu akwai wanda akwai wanda shi bai san zuwa kasuwa ba, bai san zuwa aiki nima ba, to kuma ba zai taimaki mace ba zai taimaki.
Ba namiji ba ne. Malama Rashida, ba namiji ba ne. Duk namijin da bai zuwa aiki ko bai zuwa kasuwa ko bai tafiya neman abinci ba namiji ba ne. Ba ma magana wa'innan. Muna magana mutane ba namiji ba ne.
Ok, kun cire shi a kun cire shi a wannan ɗinku kenan.
Muna magana ba namiji ba ne. Muna magana maza masu aikin yi, ƙarfe 6, 7, 8 ka fita. Ba za ka dawo ba sai yamma. Su ne maza. Saboda haka ba ka da lokacin da ka zauna ka ce za ka yi taimaka wani shara ko wanki ko guga ko dafa abinci. Saboda kana da abin yi. Safiya tana yi kai wanka ka fita neman halak, in yamma tai ka dawo ka gaji.
To ni kuma gani na tun da
Ana buƙatar mace ma ta zo ta lallashe ka, ta dafa ma ruwa, kai wanka, ka je kwanta, domin gobe da safe ka tafi ka fita kasuwa ko aiki. Amma duk wani namijin da zai ce wai bai aiki, to ba namiji ba ne.
To bari in dawo gare ki Mrs. Bridget, kin ji dai bayanan da Ibrahim, Malam Ibrahim ya yi magana akan cewa shi fa bai ce wai eh babu kyau namiji ya wannan ba.
Na'am. Ina ji. Kwarai, ina ji.
Shin a ganin ki kina ganin ya dace namiji ya taimaka wa matarsa don gudanar da aikin gida, musamman ma kuma a ce ko ita tana aiki, ko kuma amma bar shi a ita bata zuwa aikin tana zanne gida? Dan akwai mata da yawa waɗanda mazajen su ba sa bari su ma yi kasuwa ko da a cikin gida ne. To shin kina ganin a naki wajen, a naki wannan din, kina ganin cewa ya dace a ce namiji ya rinƙa taimakawa matarsa?
Kwarai kuwa.
Dalilin ki?
Well, na san ya kamata don mace, kin san al'amuranta ne da cewa ta dinga aikin ayyukan gida ko?
A'a.
A haka kuma a ra'ayina na mace, mata mai aure, na ga da cewa komai ma take zaman gida ba ta zuwa aiki. Ayyukan gida fa yana yawa, yakan mata nauyi, yakan sa
Musamman ma a ce ko tana da yara.
Kwarai, kula da yara ma aiki, babban aiki ne karan kanshi. Kula da yara, girki, shara, a ce komai dai akan mace yana mata nauyi. Kuma kin ga a haka aiki ya maka nauyi yana sa maka ciwon kai, yana sa ka rashin farin ciki, yana sa ka ma ba za ka iya kana zumunci da mai gida inda ya kamata ba. So a ganina kuma a ra'ayina ya kamata da cewa maza suna taimakon matansu a gida.
Ok, a ganin ki shin ya zama dole kenan namiji ya yi aikin gida?
Ba dole ba. Da shike a farko na ce al'amuran na mace ce aikin gida ko?
Na'am.
Amma da shike a haka ɗin ma maza don akan soyayya, in kana son mace.
In kana son mace dole, kana son mace zaka mata komai don ganin ka ganta cikin farin ciki, ka faranta mata.
Kwarai, na'am. Sosai, kuma a haka ɗin ma yana kawo zaman lafiya cikin gida. Yana ƙara girmama iyali, yana sa ma yara suna koya, suna gani a'a mai gida yana taimako like suna girmama mutunci kuma suna girmama mata.
Su ma za su tashi. Wasu suka ce mutane da dama ana cewa abin da iyaye suka ya'ya suka tashi suka ga iyaye suke yi shi suke yi.
Kwarai.
So kina a yanayin a maganar ki kina nufin cewa abin da iyayen nan suke yi idan 'ya'yan suka taso, misali kaman idan suna da ɗa namiji, 'ya'ya maza za su sa musu tausayin mace a ransu.
Za su koya. Kwarai.
Saboda akwai wasu mazan da kwata-kwata su ba sa tausayin matayensu.
To bai kamata.
Mace ne za ta tsaya tana aiki. Kai ma Ibrahim ka sani maganan gaskiya a faɗe shi ko ba haka ba. Akwai mazan da kwata-kwata su ba su san tausayi ba.
Haka ne.
Ba sa tausayawa matayensu, hatta 'ya'yan da ma suka haifa ba sa ji da su.
To a haka ba so kenan, ba soyayya.
To ai
Dan in namiji kana son matanka, dole ka tausaya mata, dole ka so tana samun kwanciyar rai, dole ka so kuma ka rage mata nauyin Aiki, ko ba haka ba? In dai kuma kana da abin yi, sai ka nema mata mataimakiya a cikin gida.
Ok, ke yanzu misali kin yadda kenan idan ayyuka ya miki yawa, in ayyuka ya miki yanayin yadda ayyukan gida, irin hidimomin yara, aikace-aikacen gida sun yawa, idan shi ba zai iya taimaka miki ba, ya ƙaro aure kenan?
Na yarda sosai. A'a, ina.
Ok, kina nufin ya nema miki yar aiki.
Baki fahimce ni ba, Malama Rashida.
Eh to, kin ce ya nema miki mataimakiya.
A'a. Mataimakiya mai aiki fa, ba mata.
Oh, yanzu kika yi magana, ya ni na tunanin ko ya ƙaro aure ne, sai ce to yanzu nan ni ban sani ba ke.
Ina. Ai ya ɓata lissafi kenan.
To yanzu Mrs. Bridget, mijinki kin idan ya ce shi ba zai iya taimaka miki ba, gwara ya nema miki yar aiki. Kin san to so tari yanzu nan wasu matan gabaki ɗaya suna tsoron yar aiki. Yar aiki ta zo gidanki aiki, ta zo ta zama kishiyanki.
Ta ƙwace miji. Kwarai, akwai wancan ma kuma. Shi yasa muna ce ya fi namiji ya taimaka wa mace. In kana da time, ka dawo gida ka ga aiki ya mata yawa, ka taimake ta ko da safe kamun ka je aiki.
Aiki.
Kana bari in baki misali da mai gidana. Yana aiki. Eh, in ya tashi da safe, da shike shi mai iya tashiwa da safe ne akan gado.
Yana ma Watakila ma yana rigan ki ta tashi.
Yana riga ni tashiwa, gaskiyan kenan. Kuma ya tashi yana sa mana ruwan wanka dukan mu a gida. Yakan iya taimaka yaran wanka.
To Ibrahim, kana deji, kana da aure, kai ma ka koya.
Sosai. Ina gaya miki, haka mijina yake mana, yana taimaka mu sosai, kuma yana zuwa aiki. Ba ma wai a ce a'a wannan bai da zarafi ba. Don me?
Bai zuwa aiki.
Dan ya ga nauyin aikin a kai na, kuma dan yana so na, kuma yana so ya rage min nauyin aikin.
Dan yana son ki, kuma yana son
Da shi idan in ya rage min, na tashi na ga aikin da ya rage ba yawa, na gama aiki da sauri, na yi wanka, na shirya gida, na zo na nemi shi girki. In ya dawo ina da farin ciki. Mu zo na mu yi zumunci, shi ma yana da kwanciyar rai, ni ma ina da kwanciyar rai.
Haka ne.
Kin ga zaman iyali A kwance kuma manufan most important abu kenan a cikin iyali, da cewa ana samun kwanciyar rai.
Kowa suna kowa hankalinsa kwance. Hankali.
Kin gane?
Na'am.
Kwanciyar rai, soyayya, sai sa iyali ya ci gaba, iyali kuma ya samu girma.
Sai dai a ji ku shiru, ba za a ji faɗa
Shiru ba faɗa, ƙwarai. Amma mace tana ta gaji, abubuwa su mata yawa, sai ki ga mood ɗin ma ya canja. Tana ihu, tana faɗa, ba ta ma miji ma ba zai ga fuskanta ba, ba zumunci, ba shaura, ba ta idan ba farin ciki.
Haka ne. To Malam Ibrahim, ka dai ji me Mrs.
So ya kamata maza.
Bridget ta ce ba?
Ah, Miss Bridget, wato ni abin da ya bani mamaki shine ke cewa mijinki dan safe yana riga ki tashi ya dafa maki ruwa.
Sosai.
Kai ma kaga zaka kai ma kaga zaka koya kenan, Malam Ibrahim.
Bawan Allah da ya fita. Bawan Allah da ya fita tun ƙarfe 6 ko 7 na safe ya tafi wajen nema, mai bi ma leburanci yake ko aiki yake, shine kuma yake jiran da safe in ya zo zai je ya kwanta wajen ƙarfe 9, mai bi ma zai rago ayyuka daga ofis ya dawo gida ya zo ya ƙarasa. Amma shine yake jira da safe ya riga ki tashi ya dafa miki ruwa. Haba musu Kuma ku zama masu
Yakan yi, ba wai na ce
Ai, gane.
kuma ku zama masu tausayin maza mana.
Abin da take nufi ko
Malam, ka gane, fahimce ni ba ne.
Idan ba za ki Abin da ke magana akai shine idan ba za ki iya kina dan yin aikace aikacen gida ba, so yake ki zauna fine. Sai mutum, tunda mutum zai iya auren mace ɗaya ko biyu, sai mutum ya ƙara aure ko kuma ya ɗauko miki aikin nata ya ki aiki. A kullum namiji wanda ya san abin da yake yi, da sassafe zai fita wajen aiki, ba zai dawo bi sai yamma. Ya gaji.
Akwai wanda ba sa fitowa da wuri.
Ko zaman ofis da kike gani, wallahi da a ce mace za ta samu aikin ofis, da kun ji inda ake zaman ofis.
It
Zaman ofis ba daɗi gare shi ba.
Mu muna aiki, ai mun san zaman ofis.
Hayaniya, Kin gane ai.
Mun san inda zaman ofis yake. Ina gaya maka Mutane suna nan daban.
It's different.
Mai gida na mai iya tashiwa da safe ne.
Kin gane ko?
Shi bai da matsalar tashiwar sassafe, ko ma bai da abun yi, ko ranar da bai je aiki ba.
Akwai wanda in suka tashi ƙarfe 5 ma ba za su koma bacci ba.
Kwarai kuwa. So in ya tashi
To, ai ya kamata.
A'a, zai ce
ya ga akwai abin da ya kamata yi, bari ya taimaka ma matarsa. Ba kowane rana ba, kuma ba wai muka sa cewa aikinka ne dole sai
Ya kamata ku Yawwa.
Eh, ai baki ce aikinsa bane, akan aikinki ne, amma kuma saboda taimako, saboda auren da ke tsakaninku da 'ya'yan da ku samu da soyayya da yake miki da tausayinki da yake, shi yasa yake taimaka miki.
ka yi ba. A'a, ra'ayinsa ne kawai yana so ya taimaka. Kuma da soyayya yawwa.
Na gane wannan miki. To Malam Ibrahim, ka dai gane me ita me Mrs. Bridget take nufi a nan.
Ina so dai in gane. Ni abin da nake magana a nan shine kullum abin da ni ma na faɗa da farko cewa ba fa wai a'a macen bace take wai kaman ta maida abin kamar ta mayar da shi kamar dole sai yayi aiki.
A'a, ba dole Na'am.
Kin gane ko? Ni ma ba wai na ce kada a yi ba. Ra'ayi ne namiji in bai je aiki ba irin weekend, Saturday, Sunday, dan ka taya matarka aiki ba laifi ba ne. Amma from Monday to Friday, you understand?
Ta abin da muke gudanar da shi
Daga Monday zuwa ya kamata ke ma ki rinka tausaya mishi domin baki san wani irin aiki yake ba. Sau da yawa wasu matan ma da wallahi ba san abin da mazan suke yi ba.
Kwarai kuwa.
Saboda wasu wahalan da suke yi ma ba sa gaya wa matansu. Kamar mu yanzu da muke zaune a nan Abuja, matan mu suna irin Kano ko Jigawa ko Katsina, wata inda zaka ɗauko ta ka da ita Abuja ta ga inda kake kwana ma Ko inda kake zama ko sana'a da kake, za ta yi mamaki ce haka kake, amma in ka zo gida kake kaza, kake kaza, kaza kaza. Saboda haka kamar yadda kuke cewa muna tausayin ku mata, kuma ya kamata kuna tausayawa maza.
Kwarai kuwa.
Sakamakon ke kanki ya kamata ki bar shi ki ce yana shigowa gida kan ma ya dawo kin dafa ruwa mai zafi, ya zo yi wanka ya je ya you understand?
Ni ma ina dafa mishi ruwa, of course.
Ki ce ya Ko da ya ce zai taya ki aiki, ya kamata ki ce kai mai gida je kwanta ka huta.
Ina dafa ba wai shi ka gane. Ba wai aikin shi bane fa dafa ruwan, amma yana taimaka.
Gane ai.
Ka san taimako daban ne da cewa al'amuranka ne, aikinka ne, ya kamata dole. Ban sa mishi til, ban tilasta mishi ba.
Dole kamar yadda idan miji ya dawo zai ce, ko kuma in ya tashi, kamar kin ce, kamar yadda kika yi magana kika ce mijinki wasu lokutan yana riga ki tashi ya taya ki aiki.
To.
Sosai.
A'a, zai ga matarsa ta dawo aiki a ƙurarren lokaci, ta zo kuma ta ɗaura abinci, ta gaji, tana bacci, zai ce a'a, bari in zai ce bari in tashi taimaka mata, in sa ruwa in yi mana breakfast kafin nan sai in tada.
Gaji. Kuma Ko kuma yau baccin ne ya mata ya ɗaga ta ya tafi da ita da yau. In sa ruwa kamun nan su tashi su ci gaba da
Kaga haka din yana da taimakawa
Idan
Taimakon da muke
ne.
ko duk macen da ke tana kasuwa
faɗa kenan, ba muka ce ba mu tilasta ma namiji da cewa dole sai ka taimaka ba.
Eh, amma
To that's fine.
Ya kamata
taimakon na da daɗi. Kuma sai kana son mutum zaka taimaka mishi. Ko da wasu saboda wasu yanzu nan Bari in gaya maka, in gaya muku.
Sosai ƙwarai, kuma yana nuna so, yana nuna wa mace. Ka san is one of the ways, hanyoyin da make na namiji zai nuna wa mace yana son ta.
Ba yana daga ciki Yana daga ciki, amma akwai wanda suka fi wannan.
Taimaka mata cikin gida.
Su wanne da wanne kenan, Malam Ibrahim? Muna jin ka.
Ai taimakon da aka yi wa mace yana da yawa, ba lallai ka zo ka zauna a gida kana zama kana mata shara ko kana mata kaza ba. Za ka iya ɗaukar mata aiki, sai ka mata ta aiki. Saboda kai you are busy kana da abubuwan.
To ai muka ce a ɗauke mai aiki,
Magana
Gane?
aka ce mai aiki za ta iya ka ƙwace mata miji.
Sannan kuma za ka duba To to tunda ba kya son yin aiki ke kina
Amma ka san me Ibrahim?
Kuma yana kara responsibility.
kwance.
Ka san in ka kawo mai aiki ai dole kana biya.
Dole za ka biya ta. Amma ka san me Ibrahim?
Dole maka ko ka sata a makaranta ko wani abu, so yana kara menene responsibility a cikin gida.
Ai
So me zai hana ka ka taya mace don ku zama ku rage
Amma Ibrahim, ka san wani abu?
To yanzu ke kina so mutum ya bar ayyukan da yake yi ne?
responsibility? Ba wai za ka bari ba, ba za ka ba mu kuma ba mu ce ka yi dukkan ayyukan gidan ba ne fa.
Yanzu a misali, yanzu yau
Taimako aka ce.
To ai taimako ba laifi ba ne.
Taimaka.
Ai ba ma a gidanka ba.
Ibrahim, ko ɗan wanka ka kama yaro kai mishi, shi ma ka taimaka.
A waje ma za ka fita ka iya.
Ka taimaka abu ɗaya da ka yi.
Ko ɗan wanka ka kama yaro kai mishi, ka ɗan taimaka.
Ko ma ka fara ajiye ruwan wankan ma baka juye.
So ke yanzu malama Rashida kina nan kin zauna kina so mijinki ya zo ya ba yaron ki wanka, ya ɗau bokiti ya je ya ɗau ruwa ya dafa ruwa, ya wanke wanka.
Ya ma yaro na wanka, ya ma yaron mu dai, tunda yaro na ɗansa ne.
Sosai. Mai gida
Okay, yaron
Shi ne ma yafi iko akan ɗan.
na ya ce Kin san sometimes mai gida na ya ce a'a ba yaro na ba ne, yana musu wanki. Ya ce a'a kana mai, ya ce a'a ba yaro na ba ne, ya ba zan mishi ba.
Shi ne. Kaga yanzu misali Ibrahim, a ce ni ina zaune na yi aure, a ce misali ni yanzu nan na yi aure, idan ina girki, miji ko ya ɗan ce a kawo wanke wanke na, bari in ɗan miki wanke, kaga zan ji daɗi.
Kana koya ma yaro da cewa za ka iya.
Ku ne mata Wato ni na fuskance ku, wato kamar ni yanzu matana, kin gane ko, ruwa a rijiya ta jawo ba ta jawo.
Kuma zai ƙara danƙon soyayya. Kai ka zo ka ja mata ba?
Kin gane? Wanke a'a, abin da ke gaya maki, ku abin da kuke
Soyayya ne. Amma dai ka yi
Kuma yanayin na mace ce kila bata saba a gidan iyayenta, bata saba jin ruwan rijiya ba.
so kenan. Ku ba ku san ya muke ba ku san
Wata ma ko ta saba jan.
Kuma an ka fahimce ta abun
Kin gane ko? Ina muku bayani, wanke wanke wannan sai ta kwanta ba ta yi ba. Kin gane? To irin wannan abubuwan ne yake sa mu maza muke avoiding din, ko da mun ba fa na ce tun farko magana na ce miki mutum zai iya taimako, amma in macen bata nuna cewa wai tana sa ka dole kai ba ne. You understand? To amma yanzu mo ka zauna ka ne mata ka wanke wanke ko ka ne mata shara, sai mata ma ta samu dawo ma cikin ƙawayenta ma za ta rinka faɗa, kamar yadda nake cewa yanzu a TV take faɗa cewa mijinta ne mata wanki, mijinta yana mata
Irin Wacce dai bata da sirri kenan.
Yana taimaka kuma ina
ruwa. You understand?
To kai
ina jin
Kin ga ta samu dama.
ma ai gashi yanzu ka ce matanka ba ta jan ruwa, yanzu dai kowa dai ya fito da nashi kenan.
Kin gane? To ai, kin gane? Amma mu maza ba mu lokacin da mu zauna.
Faɗa wanda na yi ba wai ina dakantar da shi ba fa, ina girmama shi.
Kin gane? Maza ba lokacin da mu zauna muna fira irin wannan cewa matarka tana ma kaza, tana ma kaza, amma ku mata dama ba abin da kuke yi. Dama you always kuna zaune, ko da aiki mace take za ka ga macen aikin ba wani mai wahala ba ne, ko sana'a take za ka ga za ta zauna da ƙawayenta su ta fira cewa ai ni mijina ma har shara yake mun, har ai ni mijina har kaza.
Ai tana faɗa ne saboda soyayya.
A'a, bai kamata mace mai haka dai bai kamata.
Ba dan soyayya kuke faɗa ba, kuna faɗa ne dan ku nuna wa ƙawayenku izzar da yake da shi a gida.
Akwai
Ina ba haka ba ne. Muna ba mazan mu girman su. Muna ba su izinin su, mun san su ne head na gidanmu.
Shikenan, tunda ba kwa so, tunda ke kina so, tunda ke kina so
Kin gane? Muna girmama su, muna ba su biyayyan su da ya kamata, kuma muna jin daɗi da cewa suna nuna mana soyayya.
Tunda ke kina so mijinki ya dawo miki ruwa.
Amma muna magana nan muna magana wurin nuna cewa mazan mu suna son mu ne, suna taimaka mana. Muna girmama su ne, muna jin daɗi da cewa suna taimako mu, suna cire mana nauyin aiki, suna son mu, suna tausaya mana. Ka gane, mace tana jin daɗi kuma she feels proud da cewa miji na taimaka mata, yana nuna mata soyayya.
Shi sa na kalli wani comedy. Na kalli wani comedy.
Hanyar nuna soyayya.
Kin gane? Da wani comedy
Musamman ma
Ba wai za ka rena shi bane, ba wai za ka ɗauki advantage ka ce a'a yana mun na rena shi ba zan sa a'a.
Na kalli To gaskiya
Yana sa mace kuma ta kara biyayya.
Kaso 60 cikin 100 na matan da ake taimakawa
Kuma ta ƙara son ka.
Ta
suna ganin
Kuma zai sa ta ƙara daraja ka, ta respecting ɗinka sosai.
ƙara son ka kuma. Sosai, daraja sosai.
Saboda abin da na fahimta da maganar Mrs. Bridget shine, misali kamar yadda ka yi magana kai ma ka ce wai mace sai ta zauna cikin ƙawayenta ta ce mijinta yayi kaza yayi kaza. Za a iya samun misali yanzu nan ni da Bridget ƙawaye ne, kuma duk muna da aure.
Ko ta yi haka ɗin. Sosai.
Sai ni in zo in same ta in ce mata, ai Bridget, mijina bai iya min kaza ba, baya kaza, sai dai ya bani in ta aiki, ko na ce ba zan iya buɗe wannan abu ba, ya zo ya taimaka min, ba zai yi ba.
Sai in ce, "Ah, mai gidanki baya son ki."
Sai ita kuma sai ita kuma ta ce min ai
Zan ce rashin soyayya ne.
Ba rashin soyayya bane.
mijinta yana mata kaza.
Ba rashin soyayya ba ne. Ya kamata
Ka san me?
Rashin soyayya ne dai ya kamata
Ba rashin soyayya bane.
Ibrahim, kai fa ka san
Ba rashin soyayya ba ne.
soyayyan mace, zaka taimaka mata.
Kin gane? Ya danganta Ya danganta da tayin mutum, wani irin business yake, wani irin aikin gwamnati yake.
A duk lokaci ba wai mun ce ya daina sana'an shi ko ya daina neman
Understand? Kin gane?
Na'am.
zuwa aiki ba.
Saboda idan kin ce namiji ya zauna ya rinka dafa miki ruwa yadda muke shara ne waye, shikenan, it's fine, sai ya zauna a gidan ai. Amma in rana ta yi amma in we are looking for in an ce a kawo shinkafa,
A'a, ba mu ce ya zauna, ka dinga ganewa, baka fahimce ni ba Oga.
Malam Ibrahim.
taliya, sai ya ce kawo kuɗi a je a siyo.
Dakanta ka fahimta abin da muke ciki kamun nan ka yi maganan ka.
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Mun ce fa taimako lokacin da yake samun izinin yi.
To ni ma
Kamar bari in sake baka misali na mai gidana da na using.
Lokacin da yake da lokaci.
Ban ce kowane rana yake yi bana ba. Ban ce kuma dole ne aikin shi kenan na bar mishi ka dinga sa mana ruwa. Sometimes in ya sa ruwan wankan ba ma shi zai juye mana ba. Shi dai ya taimaka min da shi ke bacci ya ɗauke ni kuma lokaci na tafiya, yana so girman iyali, yaran su je makaranta da sauri, ni ma na tashi mu yi da sauri.
Ya ɗaura.
Taimako ne, support abin da ake ce.
Haba Madam Bridget, Madam Bridget, mutumin da ya tafi
Ya tashi ya sa mana, kuma haka ne yanayin sa fa.
Madam Bridget,
Ba ma na tilasta mishi bane, shi yanayin sa asali shi mai iya tashiwa da sauri ne.
Madam Bridget, ke da ya kamata a ce ke ce zaki tashi da safe.
So in kika bibiya ba irin wannan kamar tun farko ya tashi ya gani ana yi a gidansa, shi yasa
Ya kamata a ce
Kwarai, is possible.
Gaskiya
A haka kuma yaran shi suka tashi sun ga baban su na yi, su ma su tashi suna taimaka, kuma matan su za su ji daɗi.
Su ma za su ɗauka.
Ni abin da nake gaya muku, you understand?
Suna da kwanciyar rai kullum, suna da farin ciki, kuma kaga zaman lafiya a iyali.
Akwai bambanci akwai bambancin iyayenmu na baya da suka tafi, su suna yin soyayya tsakani ga Allah ne. Kin gane?
Yanzu dai na yanzu ba sa yi tsakani da Allah kenan.
A yanzu gaskiya kaso 90 cikin 100 na mata ba da Allah suke soyayya ba.
Okay, to bari in baka tambaya, malam. Okay, ana yin shi da cewa da me kace ma yanzu?
Na ce mafi matanmu, iyayenmu na da sun yi soyayya irin wannan tsakani ga Allah, sun so mutum ko bai da kuɗi, ko yana da kuɗi, za su so shi tsakani ga Allah, za ga an zauna gida ba a ci ba a sha ba, shiru.
Tsakani ga Allah, ƙwarai kuwa.
Amma fa yanzu an zo wani zamani ne fa.
To kana tunanin nauyin aiki akan mace, ka taba zauna ka yi tunani inda yake tilasta mata yawan ayyukan gidan nan?
Kin taba zama kina tunanin kin taba zama kin tunanin cewa Allah sarki, mijina da yake fita da asuba ya tafi wajen aiki sai dare ya dawo, wani irin aiki yake yi?
Ka san yana bata gajiya. Shi yasa ana taimakon juna inda ya kamata. Is a balancing, ba wai za a tilasta ma wani a danna wani bane.
Shi ne ai, yanzu ke ne ya kamata a ce
A'a. In na ga yana min nauyi a gefen nan, zan taimaka. In na ga aikin na maka nauyi, ai zan taimaka maka.
Kin tashi da safe, kin gane, mutum ma ya kamata a ce ke kin tashi mai gidanki da safe, yana tashi yana kai ga ruwa na dafa na kai ban ɗaki, je kai wanka, kin dafa abinci ya ci,
Ya ne zan iya yi? So a lokacin da kuma ni kai ya mun ciwo ko
Idan kuma kai yanzu
Kai ya miki ciwo
abin ya mun nauyi, shi bai
yanzu kai
kai ya miki
tausaya mun ba.
Malam Ibrahim, ba na hankalinka nan.
ciwo kamar ya.
Baka san yawan aikin gida yana sa stress da ciwon kai ba.
Baki san yawan neman kuɗi, baki san yawan fafutukan neman
Malam Ibrahim.
Ni na sani.
kuɗi a zo a ci gida yana sa yana sa ciwon kai ba.
Na fahimta kuma na sani. Ni na sani, na fahimta kuma zan taimaka maka lokacin da ya
Malam Ibrahim, ba na hankalinka nan. Yanzu misali a maganan ka kana nufin cewa idan kai wuf ka riga matarka tashi, ba za ka iya taimaka mata ba, ai bari yau in faranta ma maman Fatima rai. Bari yau in faranta wa maman Fatima rai, bari in dan mata shara, a'a bari in je in sa mata ruwan zafi in ta tashi ta yi wanka, ai za Ba za ka iya ba kenan.
Kwarai. Don ta ji daɗi. Just kai for one ɗan ranar ne ma kawai fa.
Kin gane ko?
Don rana ɗaya.
Ni kin san me nake ni abin da nake so shine mu maza normally dama muna tausayin mata, saboda mata gaba ɗayansu abin tausayi ne.
Wasu ba? Wasu suna tausayin mata.
Ai kin san a maza ma akwai wanda ba maza ba ai. Mun kawo ma mutumin da yake ce wai yana zaune a gida bai sana'a. Na ce miki ba namiji ba ne. Haka dai namijin da baya tausayin irin matan shi da ƴaƴan shi da iyali, shi ma ba namiji ba ne. Ana maganar cewa mutumin da zai zo, kin gane?
To yanzu kake magana.
Na'am.
A ce kuɗin makarantar school fees na yaran shi is free, yana biya. Maybe ma ya ba matan shi jari na kasuwanci.
Na'am.
Ko ya yadda ki ga irin daraja na mace, wani mijin saboda kawai faranta mata sai zai ce ta je ta aiki. Kin san ko inda ba dan tausayi ba, ba namijin da yadda matarsa ta fita wajen aiki.
Na'am.
Sai dai kawai ka tausaya mata domin ka san cewa hidimanta ba kowace zaka iya mata ba. Maybe she is looking
Sometimes kuma taimako ne, ita ma tana taimaka ma mijinta ta je ta yi sana'a, ta samo kuɗi, ta zo tana taimaka cikin gida.
Taimaka kamar ya? Ta samo ta Ke kin taɓa ganin mace da take ɗauko kuɗi? A ina?
Taimaka da ciyar da gida. Mace maza suna yi.
Mace wace macen?
A yau fa mata suna yi sosai.
A yau mace ba abin da suke yi.
Eh, Malam Ibrahim.
In da kin ce mace za ta samu kuɗi ta sai attachment ta sa aka, ta sai ribbon ta sa aka.
Allah
Yanzu da Bridget take yake ita da ta sa
Baka san abin da yake zuwa.
Na gaya miki ba wai na ce duka mata haka suke.
ta sa
Kuɗin su nasu ne.
Amma ka san wasu Malam Ibrahim.
Amma kuwa ka bani mamaki. A cikin rayuwar yanzu mata suna taimaka ma mazan su sosai.
Ah, ba mamaki, a rayuwar yanzu.
Malam Ibrahim.
Wace mace?
Eh, ni ɗin nan na taimaka ma mai gidana.
Malam Ibrahim.
Ai ke kika ce.
Ke kika ce kuma hakan ma mu ba za mu yadda ba.
Kuma na san mata da yawa da suna taimaka ma mazansu a cikin gida.
Sai mun je mun ga reality.
Malam-
Suna sana'a, suna aiki. Ba kai kace
Bari dan dakatar da ku mu dan je mu numfasa.
Kuɗin cefane ma ba ku rage.
Malam Ibrahim, bari dan
Kuɗin cefane ma, kuɗin cefane ma.
mata tana je ta yi aiki, ta nemi kuɗi, ta yi cefane, ta zo tana girki
Malam Ibrahim, bari in
Cefane.
a cikin gida.
Kuɗin cefane ma da kuke adashi da shi.
dakatar da ku, bari in dakatar da To jama'a masu kallon mu, za mu dan je mu dan numfasa, idan muka dawo shirin namu zai ɗaura daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. So madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna fata ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, domin ko yanzu muna rukuni na ƙarshe inda za mu nannaɗe tabarman shirin namu. Mrs. Bridget, barka dai da dawowa.
Welcome.
Malam Ibrahim Ado Kutama, Comrade.
Hajiya Rashida.
Barkanmu dai da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Masu kare haƙƙin mata. Sannu.
Mrs. Bridget, kamar ke kike magana kafin mu tafi hutu game da cewa namiji, game da maganan taimakawa mata, mace in tana aiki dole ba sai ta jira mijinta ya ɗauka ya bata ba. Kina da yara, a'a, idan zaki siya kilin ɗin 100 zaki siya ki aiki da shi, ko kuma wani kaza, idan shi zai kawo kashi 50, ke ma zaki kawo kashi 50, sai ki haɗa a yi hidimomin gida. Kuma shi Malam Ibrahim yana cewa wai mata ba sa taimakawa mazajensu a gida.
Ba a yau ba, a rayuwar yanzu mata sun tashi, ba mace da take naɗe hannu ta zauna tana jira.
Sai wacce bata san abin da take yi ba.
Sai a ce bata san abin da take ba. Abin da muke magana kai kenan. Kowace mace ya kamata ta tashi ta nemi sana'a inda za ta taimaka. Kin ga nan ne ya zo balance ɗin. Mace tana taimakawa mijinta ta wurin neman sana'an yi, neman abun yi, ta samo kuɗi ta taimaka a cikin gida da mai iyalinta.
Yawa, yanzu ina da tambaya ɗaya da zan mama Ibrahim kafin ma ki je ki yi nisa da wannan maganan ki.
Miji kuma. Magana na.
Ka yi magana akan cewa mata ba sa taimaka ma maza. Shin ka san cewa akwai wasu matan da idan misali na mijinta ko ya ɗan bai da kuɗi, in tana sana'a ko tana aiki za ta iya ɗaukan kuɗi ta ranta mai, ta ara mai?
Sai ta ranta.
Sosai ma akwai su da yawa.
Amma dai ta taimaka.
Ai, kin Ba taimako bane.
Taimako ne.
Ne
Ba taimako bane.
Duk wanda zai ɗauki aron kuɗi ya baka.
To tsaya.
Ya
Ba kin gane?
Wanda taimaka maka.
taimaka maka da za ta fita waje ta rufe asiri ma gidanta ke.
Da za ka
Ba taimako bane.
Da za ta fita waje kana neman bashi.
je waje ka nema.
Madam Brigade, Hajiya Rashida, a kullum abin da nake muka cewa mata yanzu ba a maganan matan da suka wuce iyayenmu na baya da suka tafi, Allah ya saka musu alkhairi, mata ne masu natsuwa da tunani da sauransu.
A raka kyakkyawan zato dai. Akwai nagari har yanzu a cikin
Amma yanzu matan yanzu ai muna Ai ba yadda za a yi da maka jam'u gaba ɗaya, amma majority 75% na matan yanzu suna neman kuɗi wa kansu ne, ba wa mazansu ba ko wasu ma ƴan uwa.
Akwai nagari sosai.
Kai zaka samu mace zaka samu
Ai mace in ta neman kuɗi ma kanta tana taimaka ma mijinta ne. In mace yau ta fita, ba yanzu ɗazu kake magana ka ce duk abin da na sa mai gida ne ya siya min ba, ko ka san ko ni na siya ma kaina, amma duk girman ko albarkar ya je ma kan miji.
Kin gane ko? Mai gidanki ne ya siya miki. Duk abin da ya siya,
Zai je kan mijin.
Na taimake mijina kenan, na fita da kyau, an gani aka ce
mai gidanki ne ya siya. Sai zaka samu
Sabida ko yanzu Tabbas, saboda kamar yadda kika yi magana yanzu, idan kika cire kuɗi kika sai jan baki ko kika cire kuɗin ki kika sai takalmi, kina fita aka ganki kin yi fes, za a ce ai mijinta ne yake kula da ita.
mata tana da aure, ai mijinki na miki kula da ke. Sosai. Aka In aka ce mata mai aure ne, za a ce ai mijinta na
A nan ba taimako bane ta yi, Malam Ibrahim.
Kin san wani abu?
kula da ita. Ba wanda zai tunani da cewa kila ita ta yi ma kanta. Ta taimaka ma mijinta, ta rufa mishi asiri.
Za a ce mijinta ne yake kula da
Ya kamata ku fuskanci abin da nake magana anan shine duk namijin da yake da ƙwazo da ƙoƙari, yake da aiki, yake da abun yi, kaso 95 na hidimar matan shi ke mata da na 'ya'yan shi.
Na alamar namiji ne.
Kin gane?
Na'am.
Amma idan kuma tana da wani kasuwancin da mai bi ma shine ya bata kuɗi take kasuwancin. In ma aiki ne ila shi ya fafutuka samu aiki.
Don ta don ta samu ta taimaka mishi.
Gina yin wannan abun ne domin yaban mata ta yi aiki, domin ta rinka rage wa kanta hidima, amma ba ta ba saboda mai wallahi mace in ta sai ma Maggi Star, wallahi sai ta jota.
Sai ka
Sai ka biya ta. Kai in ma kun kai nan da shekara ɗaya za ta iya cewa ka manta lokaci kaza kaza, sai ta yi ma gori.
Amma an taimaka ko ba taimaka ba?
A ba wani taimakon da yake mun.
Taimaka.
Ba taimako ni ba wani taimakon da yake mun.
Ciyar da mace Ciyar da mace, duk wani nauyi, wani haƙƙin mace yana kan ya rataya akan wuyan wa?
Mazan yanzu fa suna tausayi da imani.
Tsaya.
Kin san me yasa ne?
Baka bani amsa ba, Malam Ibrahim.
Abin da yasa su maza yanzu suke irin ma suke dan kin mayo mata aiki sauransu, saboda isa da nuna wa ƙawaye cewa ai ni mijina ma shi ke min kaza, mijina shi ke min kaza.
Ba fa wai
Ai
Ba don bane, ba raini bane fa, suna yaɓon mijinsu ne.
in ra'ayi ne. Kin gane? Ina gaya miki, Har fa zaka ji mata na sha in ji mata suna cewa
Kuma suna gadara da cewa mijina yana
Yana son
kai kin more malami.
soyayya, yana kuma tausaya min kuma yana so na.
Wai ka ji matarka ba tausayi kin gane ko?
Kin san mace daɗin ta, kwanciyar ranta shine ta san mijinta yana nuna mata soyayya, yana kan son ta kowane lokaci, yana taimaka mata, yana tausayinta.
Na sha gani, Kin gane ƴan uwanta in sun shigo sun tarar da kai ƴan uwanta sun shigo sun tarar da kai kana taya ta shara ko wanki, kin more malami, sannu.
Abin da kenan ke ba mace kwanciyar rai a cikin gida.
To irin wannan maganganun ne suke koma kan mazaje, sai ga mutum ko da ya so ya wannan.
Na gane, na fahimta ra'ayinka But gani na kuma da abin da na san na ga mata da suke yi.
You understand? Kin gane ko? Amma idan har mace ba ta nuna cewa wai ta isa bane, ko wani isarta ne, ko wani malaminta ne, ko wani bokanta ne yasa wai in ke mata shara ko wanki.
Wai bokanta, oh, mata muna ganin
Mata ba sa yi ne? Duk suna yi yayi.
Magana da yawa.
Sai wata toka za a ɗiba a bata ta zama ma, sai ka zo kana ganin tausayinta ka ne mata abu. Ta rinka alfahari cewa wai wani ne yasa
So bari in tambaye ka malam. Yanzu kaga bai kamata miji ya tausaya ma matan shi bane ko ya ne?
Ya kamata namiji ya tausaya wa matarsa 100%.
Ban gane.
In ma akwai abin da ya fi ɗari bisa ɗari Abin da nake so shine ni alfahari ne, kin gane?
To me kake ce wai za a ga kamar yana tausaya mata don ta ɗaura mishi wani abu?
Duk macen da ka zauna ka dakata yanzu kake mata wannan abubuwan, za ta rinka ɗaukar wani alfahari ko isa ko ji da kai.
Bai kamata mace ta ɗauke shi da cewa izininta bane.
To na san, amma idan mace Idan mace ta calm down, wannan mijina ne, kusan uba ne yanzu a gare ni, tunda yanzu ya fi iyayena ma, shi ke mun komai, shi ke ci da ni, shi ke sha da ni, shi ke tabbatar da ni. Ki ɗauke shi da daraja da mutunci yadda ya ganin mutuncin iyayenki, ki ga mutuncinsa, ki ga mutuncin mahaifiyarsa, ƙannan shi da ƴan uwansa, ki ɗauke su a matsayin ƴan uwanki. Wallahi ko me namiji yau mace ba laifi bane.
To abin da muke magana kenan ai.
Amma rayuwa ta zama shine za ga mace sani
Mace ya kamata ki girmama mijinki, kar ki ɗauke shi kamar isa wanki ne ko ya kamata.
Hajiya Rashida, mace fa ta auro ta ta samu guri a gida, kanan kama zai shigo gida ta ma nuna cewa ma gidan nan nata ne ba gidansa ba.
Malam Ibrahim, mu dawo baya.
Ƴan uwanka zo gida ta nuna masa isa.
Ai muna magana ɗaya ne malam.
Kin gane ko?
Malam Ibrahim.
Muna magana iri ɗaya ne.
Amma duk sanda-
Malam
Mace ki girmama mijinki, kar ki ɗauka cewa ra'ayinki ne ko isa wanki ne a miki a taimaka miki.
Shi yawwa isanki ne gane ko?
No, za ta ba shi respect, za ta girmama shi, za ta ji daɗi, tana samun kwanciyar rai kuma tana sani mijina yana mun yana
Ki calm down.
Mrs.
Sannan kuma kin gane masu burke, kada ki zauna fa
tausaya min, yana
Malam Ibrahim.
ki ce a ai mijina jiya ya ɗumama ruwa.
To malam ka dakata.
Malam Ibrahim, ba na hankalinka nan.
Gobe ɗin ɗumama ruwa.
Ba na hankalinka nan, mu dawo baya.
Na ji
Kayi wani magana game da mata ba su da tausayi. Ka nuna akan cewa maza sun fi mata tausayi. So tari ina jin mutane, kai ka sani, kai namiji ne, ita ma mace ce.
Yes.
Mata da dama, maza da dama suna nuna, wasu suna fitowa wanda dai bai da son zuciya. Suna fitowa su ce mi mace ta fi namiji tausayi.
Sosai.
Sa'annan mace ta fi namiji zumunci.
Na'am.
Dalilin da yasa na ce maka mace ta fi namiji tausayi, za ka ga mace ne ma'aurata. Idan misali na kaso, kin san na kaso irin kamar miji ya yi accident, ya yi losing kafan shi ɗaya ko ya samu wani abu haka na jikin shi babu.
Ya samu Eh, bai cikakken miji, eh.
Za ki ga mace bata rabu da miji ba, tana tare da shi.
A'a, ba za ta taɓa rabuwa da mijinta ba.
Amma me yasa wasu mazan idan mace kamar ko ita ta samu nakaso, Ibrahim, ko ya tattara ta ya kai wa iyayenta ko kuma ya ƙaro mata aure?
Ya gaji, ba zai iya, bai da tausayi, bai da haƙuri.
Ka gani shin baka ganin shin baka ganin hakan ya nuna cewa mata sun fi maza tausayi?
Kin san baki san wai cewa namiji ya ƙara aure ko kada ya ƙara aure abu ne wanda shi aure lokaci ne. Sannan kuma ku mata da yawa wasu ma ka cewa ai da mijina ya ƙara min aure gwara ma ko me ya je yayi. Kuma wallahi wannan ba daidai bane. Idan har kin san mijinki mutum ne mai irin, kin gane ai, dan kin bar shi ya ƙara aure, in dai auren ba zai zama miki damuwa ba, ba kanki ya ta zauna ba, kowa ta nuna gwanintar ta. Kin gane?
Na'am.
Namiji bai son mace sai wacce take kyauta masa, wacce take yawan, kin gane ai. Ko mutum ko mutum matansa 10.
Akwai mazan da idan zaka faɗi gaskiya, akwai mazan da duk kyautatawan da mace take mata.
Za su kare mace.
Mrs. Bridget, kina da aure.
Ina da aure.
Kuma na tabbata kina haɗuwa da wasu matan ma'aurata wanda zaki ji suna complain su ce mijinsu sun yi kaza.
Mazan su suna neman mata a waje.
Ko ma baki haɗu da su ba, gashi muna gani a social media.
Kuma ake ce miji ba abin da maza kai mishi dole sai ya
To tunda kin ce- To kin ce kada ya ƙara aure.
Gashi muna gani a Malam Ibrahim, dakata.
Mutum ya nuna miki cewa yana so ya ƙara aure, kin
Malam Ibrahim,
Da
hana shi.
kalle
duk girman da nake baka da duk soyayya da duk biyayya da
To in ya je neman mace a waje, a soyayya.
Mrs.
nake yi.
Ai,
Bridget da Malam Ibrahim.
To bari ma tambaye ka, me yasa miji bai iya zama da mace ɗaya?
Ku bani-
Saboda ai normal na cire haka Allah yi mu. Na cire haka Allah ya duk namiji.
Malam Ibrahim, ba na hankalin ka kana ji na?
Ni ban yarda da cewa Allah ya yi namiji kar ya zauna da mace ɗaya ba.
Wallahi, wallahi, wallahi ba.
Dan na san akwai maza da yawa da suke nan da mata ɗaya.
Zan gaya miki to amma kuma ba zai hana kuma ya je
An ce in za ka yi adalci.
Sai dai ko zai ka
neman mace ba.
Ka yi ɗaya, biyu, uku.
Za kuma ki je ki same shi yana da budurwoyi sun fi 10 a
In ka ga ba za ka yi adalci ba, ka tsaya wa ɗaya.
Haka wani addini ya yi.
Idan kuma ka ga ɗayan ma kwata-kwata ba za ka iya mata ba, kar ka yi auren. Malam Ibrahim, ba na hankalinka na, ina son maka tambaya ta da nake maka baka bani amsa ba. So tari ko ba a ma ce a cikin yanayin unguwanni ko ka gani, kana gani a social media.
Mace za ta fito ta ce mijinta yayi kaza, duk yanayin da mace, na tabbata ba za a rasa ba, ka san wasu wa'inda duk kyautatawan mace ba ta burge mijinta.
Sosai.
To ai baki san wani abu ba. To me yasa
Sabida
Akwai su da yawa, wani kai ya gaji ne.
kin san wani abu? Me yasa me yasa yanzu ake cewa, to kin ji ko, ai duk abin da yake sani yau da kullum sai Allah. Mace ka aure ta yau, gobe kuna tare, jibi kuna tare, gata kuna tare.
Sai ka ga ka gaji.
Ke kin san abu ne wanda yake
Ni ma abin da nake son
Sai ka ga to ai matan ma su ma suna gajiya.
you understand? Naturally ne.
So a ganin ka yanzu mace ma ita ma ta gaji da namiji ta fita ta je ta nema wani aure.
To ai it's allowed, an ce namiji aure mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, har nawa. Amma ita mace fa ai naturally ne wannan, ya zami haka Allah ya kaddara muku.
Okay, amma na mace fa? Da cewa kar ku nema.
Ku zauna da mace ɗaya, namiji ɗaya, ya za ku yi?
So da shike mu ba mu gajiya ko mu ba mu jin zafi ko nauyin inda mazan mu suke treating namu kenan.
To me kai za
To ra'ayinku ne haka naturally haka aka so namiji zai iya in ya gama in ma bai aure ba zai yi budurwa a waje.
Haka ne, to Malam Ibrahim, Malam Ibrahim, me kai za ka iya?
Kaga the
Kin
Malam Ibrahim, ba ni
bottom
gane ai?
hankalinka nan.
line shine ba ana
Kuma sannan ma kin ga
Me za ka iya cewa game da irin waɗannan mazan wanda duk kyautatawan da matarsa take masa, ko da a ce kullum za ta tsuguna tana gaida shi, duk kyautatawa, akwai kyautatawa wanda ya fi gaisuwa.
neman tana mishi biyayya, tana mishi komai da komai.
Gaskiya ko bari in gaya mai gaskiya.
A ce duk kyautatawan da mace take yi ba ta tada mai hankali, sai ma ya je waje ya haɗu da budurwar ma za ta gwara mai kai bai
Tana ba shi kwanciyar rai, farin ciki, ba ta tada hankali.
Kullum ni
yi fushi ba, amma sai ya zo gida ya
Ya dawo gida ya samu kwanciyar rai,
kullum ni abin
zo ya sauke.
ya samu hankali, matan shi tana affecting ɗin shi.
da nake nuna muku cewa ku mata naturally Allah ya halicci maza da san a misali mace ba zai yiwu a ce ka da mace guda ɗaya shekara kaza ba, zai wahala, is hardly.
Ok, yanzu kana nufin gwara mutum in ya gaji ya rinƙa saki, saki
Ya nemi mata ko ya sake ta ya aure wata.
A ba wai sake ta ba.
auri saki auri saki?
Ni dai mace abin da nake so shine idan Allah ya sa matarka kun dan daɗe ita kuna mutunci, ko da ka ƙara aure ka ci gaba,
Wai mutunci.
Ai mu mutane ne, mu ba kayan da aka sa an gaji da shi a yadda shi ba ne.
eh, ka ci gaba da ƙara daraja ta. Kin gane? Ka ƙara ba gajiya ba ne.
Mutum ne kuma da jini ne kuma da zuciya.
Yanzu Ibrahim a maganan fa kana nufin
Ba gajiya aka dan mutum ya aure shine ya gaji matar shi. Me zai je ne miki?
To kace kai kace shekara ɗaya ya gaji yana neman wata.
Ba gajiya ai ba. Na ce miki dan ya ƙara aure yadda yake ɗaukake daraja da mutunci, yadda yake yi miki komai haka zai ci gaba da yi miki. Ba ƙyale ke ba.
A to
Kuna tare, ke matan shi ne, ita ma waccan matan shi ne. Me a ciki? Abin da nake waccan shi nake miki. Kina da mutunci a idona, kina da kima a idona.
ai ka san komai yaya soyayya akwai kishi. Ba inda zaka ce kana son mutum ka gan shi ya kara mata baka jin kishi.
Soyayya to dama to ai mu dama abin da muke so dama abin da muke so ku yi
Haka ne, wannan
Kuma don
kishin dama.
kishin jazaman ne, dole ne.
kishin baya kawo zaman lafiya a iyali.
A ni na san masu mata huɗu, ni na san masu mata huɗu suna nan lafiya.
Kai ma ka sani da yawan rashin
Ba faɗa, kowace
Mrs.
sai
zaman lafiya.
Bridget, Mrs.
dai ko miji na taimaka musu kuma yana biyan buƙata.
Bridget, Mrs. Bridget, bari in gaya miki wani abu ko?
To kullum abin da muke so a taimaka a biya buƙatar dama.
Kin ga akwai zaki samu mai mace ɗaya bai da kwanciyar hankali a gidan shi.
Na'am. Na'am.
Zaki ga wani yana da mata ɗaya, yana da biyu, yana da kwanciyar hankali.
Na'am.
Oh, oh, oh.
Yana da uku, huɗu, yana cikin kwanciyar hankali.
Jan hankali haka.
Wani zaki ga yana da ɗaya, biyu, uku, huɗun babu kwanciyar hankali, ukun babu kwanciyar hankali, haka zalika biyun babu kwanciyar hankali, ɗayan ma bai cikin farin
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah
ciki.
Kwarai.
yanzu Malama Rashida kin yi dan maganar da Allah ya sa kika dan goyi bayan maza kaɗan. Na kuma ji daɗi duk da cewa ke dama kullum mace mace.
A'a, ba wai ba mu goyon bayan maza ba fa.
Maza suna da haƙƙi kin a
Ai an ce in gaskiya ya zo ka faɗe ta
Miji a faɗa gaskiya
gashi kuna
komai ɗacin ta.
kuma ana faɗa abin da ya kamata, abin da yake ake ciki ne a
magana ku mata,
Wasu mazan,
rayuwar yau.
wato ku mata na ƙasan ku ya sa dole ku kullum abin da kuke so a tausaya muku.
Mrs. Bridget, Malam Ibrahim,
Ai haka Allah ya yi mu, just
Kullum ku a tausaya muku.
kina ji na, kina ji na Mrs.
inda kace Allah ya yi ku
To ku
Bridget?
kuna nema.
mazan ba ku tausaya
Wasu
Mu muna da
musu ba.
matan,
soft muna neman miji ya tausaya mana, ya nuna mana soyayya, ba abin da ya kara karin
To
Mrs. Bridget, idan kika ga wani namijin,
ganin kan na mace ya fi da zaka nuna mata
wai yanzu kin san kin san me
Malam
soyayya.
kin san yanzu mata me suka ɗauki soyayya?
Ibrahim,
Na'am.
Kuɗi.
Kuɗi taimako ne, ai kuɗi biyan buƙata ne, biyan buƙata na kawo kwanciyar rai.
Kin gane?
Mrs. Bridget,
Yanzu mata abin da me soyayya ne yanzu?
In ka biya ma mace buƙata ka bata kwanciyar rai, me zai sa ba za ta so ka ba?
Soyayya kuɗi kawai shine ku ɗauka shine soyayya.
Ba kuɗi ba ne, but kuɗi yana
Mrs.
A kaso
Bridget, kina
taimaka.
70 cikin 100 na mata yanzu abin suka ɗauki
ji na?
Kuɗi yana sa soyayyan ya ƙaru.
soyayya kuɗi kawai. Idan kana da kuɗi kawai kai ne mai soyayya, in baka da kuɗi shara ma ta fi ka amfani.
Haka dai ka ce dai.
In ji ka
Haka
Kin gane?
kenan
A
dai ka ce.
ƙwarai.
jiki ke kanki haka ke.
Ra'ayinka kenan kuma mun yarda da naka ra'ayi, but a ganin mu kuma ra'ayin mu na mace ba haka yake ba.
Ai ke kanki kin ga ke kanki kin gama da ke kanki yanzu kuɗi dan da mijin nan naki zai koma ya wata 3 a ɗan janye mai albashi ya zauna gida 3 months, wallahi zai
Ina ni ba haka ba ne.
To
Ina tausaya ma
wahala ba
sai dai tun farko babu soyayyan kenan.
mijina, ina taimaka miji kuma ni I'm very capable, ina da abin yi, ina da sana'an yi. So ba abin da zai sa ni in tilasta ma mijina, ina tausaya ma mijina.
Abin yin ki ai naki ne, abin yin ki naki ne. Kina da miliyan 1 a akawun mijin kina da kina da miliyan 1 a akawun, amma mijin ki ba shi da 100,000 a akawun, amma you are looking ya baki 20,000, 30,000.
Ina son shi, ina tausaya mishi, ina taimakon shi. Ina mace yau ba a ce mata ta zo na tana tilasta ma miji dole sai ka bani.
A mace to ai matan yau
Mutum adult sai a ce ya zauna yana jira bani bani, ba yaro kake ba.
matan yau matan yau su ne suka fi kowa sa ido akan kuɗi.
In kana so, shi yasa aka ga most important thing soyayya, fahimta. In kana
Haka ne.
To tsaya.
son mijinka, in ka fahimce shi bai da shi ba ne,
Eh,
Idan ana soyayya babu fahimta abun ba zai tafi ba.
ba rowa yake yi ba. Bai da shi ba rowa yake yi ba.
Madam Bridget, kin san wani abu?
Dole in tausaya mishi, dole in taimaka mishi.
Wai
Just inda mu ma muna buƙata In dai aiki ayyukan gida sun mana yawa, miji ya tausaya mana, miji ya fahimta cewa aikin fa yama mata na nauyi yau, bari in taimaka.
Ki san wani abu? Wai Madam Bridget, Madam Bridget, wai a ya ma Madam Bridget, ya ma ake soyayya yanzu?
Idan na da zarafi, of course, ba kar ka ce zai je aiki. In yana da zarafi sai ya taimaka. It's not bad. Eh?
Shin kuna son ma mutumin da bai da kuɗi?
Mata na son mutumin da
A ina?
Sosai
waɗanda ba su da
A ina?
mana, mace za ta iya ɗauki kuɗinta ta aure namiji, ko ba ka ji?
A ina?
Bari ka ji,
A ina?
Ba ka ganin mace tana
bari kar ku ce na dakatar
A da ko?
sponsoring
da ku.
A da ko?
ko a yau ko a yau.
Malam Ibrahim, Mrs.
Yanzu kin gane ko auren kansa akwai mace fa za ta zo fa za a yi auren ta, za ta yi ma bill na kawai biki celebration na biki, ta yi ma bill na 5 million.
Bridget, kar ku ce na dakatar da ku. Malam Ibrahim, ba na hankalinka nan, kana ji na? Kana magana game da cewa mata, Malam Ibrahim, ba na hankalinka nan, kana magana game da cewa mata soyayya shine kuɗi, kuɗi shine soyayya.
Kin gane?
Ka manta cewa ana samun tsaya, akwai macen da duk yanda ta kai yanda take son namiji, bari in gaya maka, akwai waɗanda na sani.
A yi ɗin kuɗi kyau.
Duk wanda in dai bai da kuɗi, in dai yarinya mace tana son wannan ko bai da kuɗi, wallahi wallahi ba a taɓa canza mata ba, sai dai in ba ta son shi.
Sai ko bata so shi ba. Haka ne?
Gaskiya wannan abun da ne.
Za ta aure
Na yarda da
Har
za ta
ana yi.
yanzu na Ibrahim ana samun
aure shi ko da kuɗi ko da rashin
Gaskiya
waɗannan matan.
kuɗi.
ni ban yarda ba.
Har yanzu ana samu, saboda mace
Abin
Ni ban yarda da ku
in
da mace
ba ku duka.
tana son abu.
take so shine kar ka ci mata amana.
Ibrahim, ka kiyaye soyayya.
Ku dukkan ku ban yarda da ku ba.
Ibrahim, ka kiyaye soyayya.
Soyayyan mace yanzu a wannan zamanin da ake ciki, ban ce ba duka ba. Ina muku magana 75% ne.
To na'am dai.
Akwai jefi jefi ana samu.
Gaskiya a haka.
Amma kaso 70 cikin 100 na matan yanzu, tun da kan soyayyan zuwa aure, akan doron ƙarya ake yin su. Kan doron ƙarya.
Dama can 'yan ƙaryan
Wannan dai akwai shi a haka
Kun fa sa maza
aka samu.
gaskiya.
yanzu kun fa sa maza yanzu sun ma koma ofe.
Dama can 'yan ƙarya aka samu daga namijin har shi macen.
Kin gane?
Ƙwarai kuwa.
Duka 'yan ƙarya ne aka
Kun sa
Ake
samu.
maza yanzu sun koma ofe, mutum ya je ya aro waya, mutum ya je ya aro kaya, mutum ya je ya aro akwatin aure.
samuwa. Ba mu muka sa namiji ba.
Wallahi ku ne.
Miji ya so ya yi haka don ya burge na mace ne.
Ku ne kuka sa maza suke wannan abun.
Haka ne.
Kana neman ka burge mace, ka jawo kanta ne ka
Haka ne.
Kin gane?
same ta don me? In ka yi haka sai dole za ka ci gaba don
Sai daga baya sai daga baya in aka kai kayan
Kin gane ko?
in dai ka yi
lefe a zo a biyo
Sai bayan
using wannan
dare a
an zo
abubuwan ne ka jawo hankalin mace,
sace.
sai bayan an zo saboda me?
dole ka ci gaba kai da yi. In ba haka ba in ya ƙare za ta koma.
Ni dai a matsayin, kin gane ko? Ni yanzu namiji ne, ina so in samu mace mai kyau, kyakkyawan aura. Sai zamto cewa wai in dai ya ga mace mai kuɗi, in dai ya ga mace mai kyau, to mai kuɗi zai aure ta.
Ok, ba ɗazu kai ka ce Malam dakata ka ji ni.
In dai ka ga mace mai kyau kyakkyawa, to mai ta mai kuɗi ce.
Ɗazu kai ka ce namijin da bai sana'a, bai da komai, bai iya biyan bukatan gidan shi ba namiji ba.
Eh, to ai a to ai shi to ai shi arzikin na Allah ne.
Ko ba haka ba ne? Kai da kanka ka faɗa don alamar namiji ne, al'amuran namiji ne da cewa shi zai biya bukatan gida, ko ba haka ba?
Za ga mutum yana da abin yi. Kin gane ko?
Shi zai ko ba, but aka ce akwai taimako.
Haka ne.
Mace za ta iya taimaka inda ka kasa.
Arzikin na Allah ne.
Same thing muke faɗa da cewa al'amuran na mace ne ayyukan gida, kula da
Eh, taima lissafi ba, taima lissafi ba.
Bari mu
yara.
Eh,
But a inda ta kasa
duba ta fannin aiki.
taima lissafi ka biya ta ba.
miji ya taimaka mata.
Za ta kashe kuɗi tabbas, mata suna mata suna kashe kuɗi, suna sayan komai, amma taima lissafi wata na ƙarewa tana jin alert.
Mrs. Bridget da Malam Ibrahim, bari mu duba.
Za a ce mai gida na sai kaza, na sai kaza kaza, ka biya ta.
Malam Ibrahim, bari mu duba fannin aiki, bari mu duba fannin aiki.
Ƙwarai kuwa mana.
Idan muka duba fannin aiki.
Mm.
A matsayinka namiji, kana ganin misali yanzun nan kana da mata.
Mm.
Kana da mata a gida, kana ganin zaka iya barin matanka a ce ko ta je ta rinƙa yin aikin gwamnati? Ka san akwai mazan da ba sa son barin matansu tana zuwa aikin ofis.
Ƙwarai.
Mm.
Kai a ganinka kana ganin zaka iya barin, kai ɗan gwagwarmaya ne, kana harkan siyasa, matashin ɗan siyasa kuma magidanci, kuma ɗan kasuwa. Shin kana ganin a matsayinka na wannan na magidanci, matashin ɗan siyasa, kuma ɗan kasuwa, ɗan gwagwarmaya, comrade, kana ganin kai zaka iya barin matanka ta je ta yi aikin ofis? Dan so tari akwai mazan da ba sa yadda.
Wasu maza dai suna da
Akwai wasu mazan ba
Wato
kishi ba sa yadda.
ma aiki ba, ba ma aiki ba, hatta ma sana'a a cikin gida ba sa bari. Me yasa? Wasu suna cewa ba sa saboda
wato
Ba sa son mace tana da nasu kuɗi za ta rena su.
ba sa son eh wai za ta rena su
kin
Don
ko matata
gane ko?
me kamar yadda naka ce kullum nake
za ta fi ni kuɗi.
Mm.
al'amuran namiji ne ya biya buƙatar mace matansa. Ya biya buƙatar iyalinsa, yaransa da komai da komai.
Wato kin gane ko? Tambayar da kai ma akan cewa
Amma aka ce amma akwai question mark. Inda ka kasa, mace ya kamata ta taimaka.
Na'am.
Ko ba haka ba?
taima lissafi ka biya ta ba.
Amma miji ne ya ce a'a, ban so matana ta yi aiki, ba na so ta yi komai. That means yana
A gurguje
Kin gane
da yana da
ba mu da
nan ni ko?
hanyar biyan buƙata.
Na'am.
Wato ni abin da na ɗauka a nan shi ne cewa barin mace ta yi aiki, gaskiya ni a nawa fahimtan, ni a matsayina na wanda, kin gane, na san gwagwarmaya na rayuwa, abubuwa da tari da yawa, ba zan iya cewa laifi ba ne kamar matarka ta je ta yi aiki da sauransu, amma ni a nawa ra'ayin, matana ko da ta yi digiri, zan je in lissafi albashi nawa ake biyan ta albashi da za ta yi aikin,
Ba za ka bari ba.
Sai kai ta biyan ta.
ni zan biya ta.
To wannan dai ya
Kin gane ko?
Eh, depends da
Sannan kuma
ya danganci da fahimtar ku
fahimta.
sannan kuma kin gane ko? Ai na ce miki ni
tsakaninka da mai matarka.
A gurguje ba mu da
ne, kin gane? Sannan kuma
Don
lokaci, lokaci yana ta
maganar
mai
hararen mu, Malam
kasuwanci zan
ni ba zan iya zama haka bana komai ba.
Ibrahim. Eh, Mrs. Bridget, lokaci yana ɗan ta hararen mu, ba mu da isasshen lokaci.
Okay.
Mrs. Bridget, a wannan wani shawara kike ganin zaki ba wa maza waɗanda ba sa taimakawa matayensu a gidaje, a gurguje don ba mu da lokaci?
Eh kuwa, ni kan na ya dace miji ya tausaya ma matan shi, ya taimaka ma matan shi don yana kawo kwanciyar lafiya, yana kawo gina iyali.
Yana kawo farin ciki a gida, and then yana nuna ma yara example da za su koya in suna girma, da cewa taimaka na mace, girmama na mace ba rauni ba ne. Ba ya nuna miji bai isa ba, ba ana rage darajar namiji ba ne. Soyayya ne, mutunci ne, kuma girmama iyali ne.
So Malam Ibrahim, a gurguje kai ma wani shawara zaka ba wa mata waɗanda suke zuwa, kamar yadda kai bayani a farko, idan namiji ya taimaka matan shi, ta je can ta rinƙa cewa ai mijinta kaza ne, kaga daga nan an baje kolin
Shawarar da zan ba mata a nan shine, duk macen da take ganin ita ba ta iya yin yawan aikace aikacen gida ba, ba laifi ba ta bar mijinta ya ƙara aure ko ya ɗauko mata ya aiki. Kin gane?
Na'am.
Sannan kuma shawara ta biyu, duk macen da take ganin lallai sai ta aiki ko kasuwa domin ta yi zaman aure, is fine, ba ma lallai ta aure ba, ta iya zama ta ci gaba da kasuwancinta.
To masha Allah. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, yadda lokaci yake hararan mu, kun ji dai yacca maudu'in namu ta kasance a yau. Shin ya dace namiji ya riƙa taimakon matarsa wajen gudanar da aikin gida? Kada ku sha'afa, shirin Dandalin Muhawara shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kaftan TV domin ganin shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da ma faɗakarwa. Sunana Rashidat Adamu Muhammad, tare da manyan baƙin namu da suka shigo cikin zauren shirin namu, wato Mrs. Bridget Kumzi. Muna godiya sosai, Mrs. Bridget. Muna fatan idan muka sake gayyato ki za ki buɗe mana ƙofa.
Na gode da zarafi. Na'am.
Sa'annan sai kuma Malam Ibrahim Ado Kutama, wanda shi ma ya karɓi gayyatar namu, da sauran ma'aikatan sashen Hausa na Kaftan TV. Ni Rashida Adamu Muhammad nake cewa mu haɗu a wani shirin, sai an jima.